Mutane, wato 'yan fim ɗin nan fa 'yan iska ne wallahi na ƙarshe, wallahi wallahi 'yan iska ne na ƙarshe. Sai za ka ga ba sa mutum alheri, sai za ka ga ba sa mutum alheri. Mautul fuji'a suke yi, mutuwa da ba shirya mata ba, fyau ya kaji ya mutu, saboda saba ma Allah da suke yi. Sun toshe kunnansu, ba sa jin wa'azi, ba sa jin nasiha, ba sa jin gargaɗi. Wani lokacin masu fito su zagi malaman addini, ko ba ka suke yi ba ne? Haka suke yi. To Allah ya isa, mun kai karan kurin Allah.
Gaskiya mai ɗaci. Hausawa sukan ce gaskiya tana da ɗaci ga sauraron wanda ake faɗa masa wannan gaskiya. Ko shakka babu, maganan da zan yi bani buƙatan gamsuwar wani ko yardan wani ko jin daɗin wani. Iyakar abin da na fahimta na gaskiya dangane da wannan bayanai ko maganganu da mutane suka je suka ɗauko tsohon recording na Dr. Idris Abdulaziz dangane da abin da ya shafi waɗanda suke harkan fim da waƙa, masana'anta ko ce maɓarnata dai na Kannywood. Ko shakka babu, su da kansu sukan ayyana irin ɓarna da fasadi da irin iskanci da ake yi a cikin wannan wato ainihin ɓarna nasu. Duk ba zan ce sana'a nasu ba, ɓarna ce kai tsaye, domin kashi 99 bisa ɗarin abin da ake aikatawa ɓarna ne da ta'asa a cikin wannan maɓarnata. Ko shakka babu, wannan maganan da dakta ya yi at least za ta kai shekara ɗaya kan cewa Allah yana jarabtansu da menene? Mutuwa irin ta wato ainihin fuji'a, mautul fuji'a, wato mutuwa ta bazata, mutuwa ta babu zato babu tsammani. Idan muka ɗauko tun daga kan wanda yake directing ɗin fim ɗin Izzar So, shine Nura Mustapha Waye ko, shi ma mutuwa ya yi ta fuji'a, rana tsaka suka ji ya mutu ya tafi. Sa'annan ga Aminu S Bono, ya zo ya yi mutuwan fuji'a, ya tashi lafiya ragas, suka ji ya tafi. Ga Saratu Gidaɗo, ta yi mutuwan fuji'a, an yi suhur, an yi komai da ita, an yi taɗi, ta kwanta sai gawa. Ga wannan ɗan fim ɗin wanda yake fim ɗin a duniya, na manta sunansa, mai askin wato ainihin cimbur-cimbur ɗin nan dada a kayinsa, rana tsaka ya mutu, mutuwa ta fuji'a, shi ma ya mutu. Yau ga El Mu'az nan a filin ƙwallo. Shin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ce wa duk inda mutum ya mutu, akan abin da mutum ya mutu zai tashi, alama mata alai. Shin El Mu'az a ina ya mutu? Me yake yi ya mutu? Shine abun tambaya, ku ba mu amsa. Shin kyakkyawan ƙarshe ne, ko kuma shin a guri da mutum yake ɗan adam musulmi nagari yake fatan ya mutu, a ya mutu? Ku ba mu amsa, mu ba za mu ba ku amsa ba, kun san amsan wannan tambaya. Saboda haka, ko shakka babu, wannan mutuwa ta fuji'a da ake yi a cikin wannan wato ainihin tafiya ta wannan maɓarnata tasu, tabbas ko shakka babu jarabawa ce babba ga mai hankali a cikinsu, domin a duk lokacin da aka samu irin wannan mutuwa, dole ne duk wani wanda yake da hankali da tunani ya zauna ya yi wa kanshi faɗa, ya duba abubuwa da yake yi na kurakurai ya daina. Kun san ɓarna da fasadi kuke yaɗawa a bayan ƙasa, domin daga cikinku ake samu ko daga cikinku kuke fitowa kuke bayyana irin ta'asan da kuke yi a bainan nas. A bainan nas kuke bayyana ɓarna da fasadi, kuke bayyana abubuwan da kuke ƙalubalantar junanku. Saboda haka yan uwa, ko ka yarda ko baka yarda ba, wallahi zaka mutu. Kuma mutuwan nan fa ba mu san yauce za mu mutu ba. Idza kunta la tadri fa kulta musifatun, musifa ce babba malam. Kana rayuwa baka san yanzu ko an jima ko gobe ko baraka kai goben ba zaka mutu, baka sani ba. Shi ya san dai mutu, inda ya san zai mutu zai zo filin ƙwallon?
Bai san zai mutu ba wallahi. Da sakan ɗaya da zai mutu, wallahi bai san zai mutu ba. Wallahi da ya bar gun, ba zai so ya mutu a gun ba. Ku da kuke saurare na, ku da kuka saura a cikin wannan mabarnata, kuka ci gaba da barna da ta'asa. Na ga wasu har sun haɗa show ɗin rawa da waƙa da disco a lokacin da ɗan uwansu mawaƙi ya yi mutuwan fuji'a. Wannan yake nuna wa'innan mutane mutanen banza ne. Mutuwar bata zama wa'azi a gare ku ba, tunda mun san ayoyin Allah da ake karantarwa ba ratsa ku yake yi ba, ba wa'azantar da ku ba, ɗaukan wa'azin kuke yi ba. Shi yasa Allah da ya ce zakir, ya ce fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun. Shi wa'azin kansa ma amfanin mu'mine yake. Dan iskan gari wa'azi baya amfanan sa, wallahi lazim. Allah ya ce tanfa'ul mu'minun, tana amfanin mu'minai. Wannan yake nuna ku 'yan iskan gari ne kawai, 'yan tasha. To ku sani, wallahi ko kun shirya ko ba ku shirya ba, za ku mutu. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha, wala budda yawman tasihu ila alqabr. Wallahi ko shekara nawa kai a duniya, wallahi tallahi an samu wata rana, babu makawa, wala budda yawman, babu makawa sai an samu wata rana, tasihu ila alqabr, ka tsinci kanka a wannan ramin da ake ce masa kabari. Saboda haka yan masu daraja, ban so in tsawaita bayani ba, amma za mu yi bidiyo na musamman akan shi wannan wanda ya je ya haɗa wasan rawa da disco da party a lokacin da ɗan uwansa maɓarnaci mawaƙi ya mutu. Bai ji mutuwan ba, ya je ya haɗa show na rawa da waƙa, a haɗa maza da mata a saba wa Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa sallam. Za mu yi bidiyo na musamman mu masa wa'azi, mu masa gargaɗi da wuta, azaba mai tsanani. Da Allah ya zo magana sai ce wa shu'ara'u, ya ce yattabi'uhumul gawun. Ya ce fa su waɗannan mawaƙa fa, mabiyan sunan fa ɓatattu ne fa, masu bibiyan ku ɓatattu ne. To ina ga ku, ku kuma masu ɓatarwa, ku ne rasul jariman. So Allah ya shirye da mu. Zan sanya cikakken wannan bidiyo da kuka saurara na dakta, ku ji cikakken magana. Wannan shine ka'ida. Duk da na san bidiyon yayi trending a cikin 'yan kwanakin nan sakamakon wannan mutuwan fuji'a da wannan bawan Allah yayi. El Mu'az musulmi ne, ko shakka babu. Ba mu cewa 'yan uwansa 'yan fim kada su yi masa addu'a, su yawaita yi masa addu'a, su kuma su tuba, su wa'azantu da irin mutuwan da ya yi. Ba ku wa'azantuwa, wallahi al'azim. Da kun bar wannan harka, kun je kun nemi sana'a halascacciya, kun nemi halal, kun mutu kun haɗu da Allah lami lafiya. Mutuwan nan ka san dole za ka mutu, duk duniya babu wanda ya taɓa inkarinta. Kama yi inkarinta, in baka mutu ba waninka ya mutu. In ubanka bai mutu ba, uwarka ta mutu. In uwarka bata mutu ba, wani daga cikin danginka ya mutu, ko makusantanka ko abokai. Ka ga mutuwa, ya kamata mutuwa ta zama wa'azi, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce bayan rayuwarsa zai bar mana wani wa'azi guda biyu. Wasu wa'azi da za su girgiza mu guda biyu shine Qur'ani da mutuwa. Idan ana karanto ayoyin Allah baka wa'azantuwa, ba sa ratsa zuciyanka, su karyar ma da zuciya, ka guji saɓon Allah, to mutuwa za ta ma wa'azi. To yanzu lokaci ne wanda mutuwan ma ba ku damu da mutuwan ba, ba ku jinta a jikinku. Wallahi tallahi sai ta riske ku, in ba yau ba, in ba gobe ba, in ba jibi ba, in da ka shekara 1000, wallahi sai ka mutu ka je kabari. Yawa wa mautal ladhi yabqi alaihi qaribun.